Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na huɗu.
Idanunsa ya kai inda ya aje wayarsa jiya da daddare, kafin abin da ya same shi jiya ya faru, ya san cewa dole ne ya hargitsa abubuwa da yawa a cikin ɗakin, amma kuma gashi an gyara komai tun kafin ya tashi daga bacci. Tafin hannunsa ya buɗe, sannan ya miƙa hannunsa zuwa ga inda ya aje wayar, daga can kan wata chest locker. Nan take wayar ta taso daga inda take a ajiye, ya sauka akan tafin hannunsa, kamar wani magnet ne ya janyo ta. Caja ya janyo ya saka ta a caji bayan ya cire ɗayar a caji. Ya miƙe tsaye ya shiga ban ɗaki, ya yi wanka haɗi da alwala, ya fito ya sallah asubar da ta wuce shi. Sannan ya miƙe ya koma ban ɗakin ya yi brush, ya fito ya buɗe jakar da ya zo da ita, ya fito da wasu riga da wando na farar shadda. Yau ne za a yi hawan angwanci. Ya saka kayan sannan ya je ya tsaya a gaban dressing mirror, ya shiga gyara gashin kansa, kamar yadda ya saba kula da shi a kullum. Sannan ya feshe jikinsa da turare. Ya ɗauki hularsa zanna bukar mai aikin blue da fari ya saka a kansa. Sannan ya saka flat shoes ɗinsa blue, ya ɗauki wayoyinsa ya fito.
Babi na biyar. Ya dinga wuce falukan da ke turakar Fulani kafin ya iso falo na biyun ƙarshe. Abin da ya gani ya tayar masa da hankali. Jiki a sabule ya sallama. Fulani da ke riska kuka ta ɗago kai ta kalli inda yake. Haka ma mai martaba. Zuwa lokacin Nadira ta bar falon, dan ba za ta iya jure ganin mahaifiyarta tana kuka ba. Kansa a ƙasa ya ƙaraso cikin falon, ya zauna a kusa da ƙafar mai martaba. Yana dukar da kansa. Mai martaba kuwa tun da ya shigo yake bin sa da kallo, har ya zauna a kusa da ƙafar tasa. Duk da ya jima bai gan shi ba, amma kuma ya ga cewa ya rame sosai. Fuska nan tasa babu komai sai dogon hanci. Gaishe da mai martaba yayi, mai martaba ya amsa a nitse. Ina kwana ranki ya daɗe? Fulani ta share hawaye, cikin dakiya ta ce, "Lafiya Tafida, fatan ka tashi lafiya." Lafiya ƙalau. Ina za ka je na ga ka shirya? Hawan angwancin da za a yi zan je. Ka ji sauƙin jikin naka ne? Mai martaba ya tambaya, Tafi da ya ƙara yin ƙasa da kansa. Eh, ranka ya daɗe, ba na jin komai. Tashi ka je, na yi maka lamuni. A'a, baka ci abinci ba. Za mu ci tare da Muktar. Ya faɗa bayan ya miƙe, ya fita daga falon. Ba su samu damar kallon ƙwayar idonsa da ta sauya zuwa ja ba. Sunglasses ɗin da ya saka a aljihunsa ya zaro, ya saka a idonsa. Dan ya yi duk yadda zai yi amma idon ya ƙi ya koma yadda yake. Yana taka kafarsa falo na farko. Ya motsa kunnensa ta yadda zai iya juyo abin da ake tattaunawa a falo na biyu. Muryar mai martaba ya tsinkayo yana ba Fulani haƙuri saboda kukan da ta ci gaba da yi. Sai ya motsa kunnen nasa ya ci gaba da tafiya. Ƙarfin ji na ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya masa, ga kuma baƙin ruhin da ke jikinsa da yake ƙara masa. Da ya fita waje ya iske tawagar mai martaba. Suna ganinsa suka miƙe suna ta zabga kirari. Murmushin dole ya ƙirƙiro ya musu yana amsa gaisuwar tasu. Maryam. Ke dalla tashi mu je. Muryar Badar ta faɗi yayin da take kallon Maryam ɗin, wadda ke zaune tana yankewa auta farce. Maryam ta ɗago kai ta kalli Badar da ke tsaye, ta ci uwar kwalliya, kamar mai shirin shiga gasar sarauniyar kyau. Wai zuwan dole ne? Sanin kanki ne ni ba zuwa kallon hawan doki nake ba. Kuma haka ɗin ne, don ko da wasa Maryam ba ta zuwa kallon hawan dokuna saboda tsabar tsoronta. Tsoron bindigar da ake harbawa kafin sarki ya zo take, da ma shi kanshi dokin. Maryam, dan Allah tashi mu tafi. Ni yau so nake sai kin ga Tafida. Tafida, sunan ya maimaita kansa a cikin kanta. Ita san bata taba ganin sa ba ko da sau ɗaya. Amma babu wata budurwa da ba za ka ji zancensa a bakinta ba, hatta da Badar ɗin kuwa. Ita ma ba ta da zance sai nasa. Da haka yasa yau ma da Aliyu ya ce ba zai samu damar zuwa ba, ranta ya mata fari. Dan yau Tafida zai hau hawan angwancin da ake yi yau, saboda auren 'yar sarki da ake. Ko ba komai za ta samu ta kalli kyakkyawar fuskarsa, wannan ma kaɗai ya ishe ta. Badar, wai ni wannan Tafidan annabi ne? Da zaki dage akan sai na wani je na gan shi? A'a fa, ba annabi ba ne. Kin san Allah Maryam dan baki gan shi ba ne. Da zarar kin ɗora idonki akan sa wallahi zaki fara san sa. Ba Indiye ne fa. Na ji ma ana cewa babarsa ce ba Indiyar, shi yasa ya biyo kamata. Maryam ta ja tsaki a cikin ranta. Badar ba za ta gane ba. Ita fa ba za ta iya wahalar da kanta ba tana yankawa kare ciyawa. In ba yankawa kare ciyawa ba, me yasa zaka so ka saka wanda bai ma san da kai ba a rai? Ni fa dan ma ban san username ɗinsa ba ne a social media. Da na ɗauko hotunansa da yawa na aji a wayata. Da ma dai kin kama hanyar ki kin tafi, dan wallahi ni ba zuwa zan ba. Kin ga yanzu ina yin abincin rana zan tafi Shagari gidan Anti Fati. Ke jira na dawo sai mu tafi. Kin san gidanta kusa da gidan Tafida ne. Idan Allah ya sa ni sa'a sai ki ga mun haɗu. Ta faɗa idanta na haskawa da ƙyallin murna. Yanzu tsakin kam a fili ta yi, ta rasa me yake damun kan Badar. To ita yau ba za ma ta fita ƙofar gidan nasa ba.
Hanam, ƙarfe 10 na dare. Hanam ce take taku zuwa inda ta aje motarta, bayan ta fito daga wani shopping mall. Gabanta ne mummuna faɗuwa saboda wani mutum da ta gani a gabanta, hannunsa riƙe da wuƙa yana nuna ta da wuƙar. Ayan ta kankame wanda ke cikin baby carrier ɗinsa yana bacci. "Give me the baby." "What?" Ta faɗa a kiɗima cikin ƙaraji. "Yes, I say give me the Dukan da wani ya zo ya sakar masa a baki, wanda daga ita shi ba su ga tahowarsa ba, shi yasa ya haɗiye magana da ke bakinsa. Daga nan kuma ya shiga dukansa ta ko'ina. Zuwa lokacin Ayan ya farka kuma ya sa kuka. Hanam ta ruɗe tana kallon su. Daga mai dukan hawan da ake dukan babu wanda Hanam ta samu damar ganin fuskarsa. "Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi wani ne shi Kamal ya bani 20,000 ya ce na karɓo masa yaron." Kamal da ya ambata shi ya bawa Hanam mugun mamaki. Ashe tsanar da ‘'yan uwan nata suka yi mata ya kai haka? Yanzu ita bai ta musu a rayuwa haka. Ta juri abubuwa da yawa marasa daɗi a rayuwarta, amma hakan bai isa ba sai ‘'yan uwanta sun ƙara mata da wani? Me yasa? Me yasa hakan yake faruwa da ita? "Oga, please." Murya wanda ake dukan ta ƙara fitowa, kafin wanda yake dukan ya sake shi. Da gudu wanda ake dukan ya miƙe ya falfala, kuma har yanzu Hanan bata samu damar ganin fuskar kowannensu ba. Saboda shi ɗayan fuskarsa a rufe take da mask, ga kuma duhun dare, sannan parking lot ɗin babu haske sosai. Shi kuma wanda yake dukan ya bata baya, ba tare da ya juyo ba, ya ci gaba da tafiyarsa. "I can't thank you enough." Ya tsaya amma bai juyo ba, sai kuma ya ce, "Don't mention." Ya ci gaba da tafiyarsa. A fusace Hanam ta shigo cikin falon gidansu. Ayan goye a bayanta cikin baby carrier ɗinsa wanda zuwa yanzu ta juya ta baya. Kamal na zaune akan two-seater yana duba wayarsa jifa-jifa saboda yana jiran shigowar saƙon ɗan ta'addan da ya saka ya kwato masa yaron Hanam. Dan tun bayan da ta mare shi ya saka a ransa cewa ba zai bata ba, sai ya ɗau fansa abin da ta yi masa. Ya kuma ƙudurta a ransa cewar sai ya raba ta da shegen ɗan nan nata don shine farin cikinta. Kamar wanda aka ce ya ɗago kai, ya ganta tana tahowa cikin falon a fusace, da sauri ya miƙe saboda irin kallon da take masa. Mera da kishiyarta Hajjo da kuma sauran yaransu duka suka miƙe. Tana ƙarasawa gaban Kamal ba ta yi wata wata ba, ta ɗauke shi da mari. Ya ɗora hannunsa akan kuncinsa na dama inda marin ya sauka. Kuma bata bashi ya gama jin raɗaɗin zafin marin da ta yi masa ba, ta ƙara sakar masa wani marin. A daidai lokacin kuma Abba da ya dawo ɗazu da rana ya sauko daga sama. Kuma a lokacin ne Ayan ya canyara kuka. Bata bi ta kan Ayan ba ta fara faɗin. "Dan na mare ka shine kasa aje a sato min ɗako?" Cike da mamaki kowa ya shiga kallon su, sai kuma ta ci kwalarsa.
"To da kasa a sato maka shi, uban me za ka yi masa? Ah? Faɗa min mana."
Ta faɗa tana jijjiga shi, sai kuma ta sake shi. Ta nuna shi da yatsa tana faɗin,
"Kana ji na ko? Idan har ka kuskura ka taɓa koda sili ɗaya daga cikin gashin ɗana ne, sai na ɗaye maka fata. Sai na koyar da kai darasin da baka taɓa sanin akwai irinsa a duniya ba. Ɗana ya fi ƙarfin taɓawarka."
Ta matsa kusa da shi dab da dab, ta ɗora ɗan yatsanta a kansa tana faɗin,
"Put this at the back, no, not the back. Put it at the front of your mind."
Tana kaiwa nan ta bar wajen a fusace ta yi sama, ta bar kowa na wajen da mamaki. Tana jin Abu da ya rufe shi da faɗa, mahaifiyarsa kuma tana kare shi kamar kullum. Kai tsaye ɗakinta ta shiga, wanda komai na cikinsa yake kalar fari da brown. Fari shine kalar da ta fi so, dan a gaba ɗaya kayan da take sakawa babu wanda babu kalar fari a ciki. Ɗakin Ayan wanda yake haɗe da nata ta shiga. A da ɗakin maƙotan ɗakinta ne. Bayan ta dawo daga USA ne, Abba ya sa aka rufe ƙofarsa ta waje, aka fasa masa ƙofa daga ɗakinta. Kasancewar ɗakin ba shi da ƙofa, kanta tsaye ta shiga. Handbag ɗinta ta ajiye akan kujera. Har lokacin Ayan na canyara kuka. Belt ɗin baby carrier ɗin ta shiga ɓallewa sannan ta sauko da shi. Ta zauna akan wata kujera daban da wadda ta aje jakarta, ta saka masa mama a bakinsa. Nan take shiru ya shiga tsotsa, tana shafa kansa tana faɗin shhh. Ta sunkuyar da kanta tana kallon cikin ƙwayar idonsa, wadda take tana mata da wani dare da ya faru a rayuwarta a baya. Har kullum idan ta kalli blue eyes ɗin nasa, yana tuna mata da daren. Sai kuma ta kawar da idon ta ganin shi ma yana kallon ta. Hannunsa ya ɗago ya saka a cikin bakinta. Ta yi kamar za ta ciza, ya yi sauri ya cire daga bakinta. Ta yi dadiya tana taɓa kumatunsa. "Ka daina kuka Ayan, babu wanda zai raba ka da amminka. Amminka tana tare da kai. Ba zan taɓa bari wani abu ya same ka ba. Wannan shine alƙawarina a gare ka." Ta faɗi kalmar ƙarshen cikin Larabci. "Maman babanta." Murya Abba ta faɗa cikin shirin da ɗakin nasa ya ɗauka. Bayan Ayan ya gama shan maman, tashi ta yi masa wanka. Tun tana masa wankan ya fara bacci. Don haka tana gama shafa masa mayukansa ta kwantar da shi a cot, wato gadon yara na katako, wanda ke cikin ɗakinta. Ba ɓata lokaci ya fara bacci. Ita ma wankan ta shiga, sai kuma kiran Abba ya same ta. Da haka da ta fito ta sake kayanta ta fita.
Maman babanta, magana fa nake. Murya Abba ta ƙara katse mata tunanin da take neman zurmewa a ciki. A hankali ta ɗago kanta ta kalle shi, yayin da take zaune a ƙasan ƙafafunsa. Kwata-kwata idan ka kalle su, ba za ka ce ya da uba ba ne, saboda shi abban baƙi ne wulik, ko a cikin baƙaƙen Afirka shi baƙi ne, ita kuma fara ce, fara sosai. Farinta ya fi irin farin fararen Afirka, amma kuma nata farin irin na Indiyawa ne, kasancewar ta half caste. Na'am Abba. Maman babanta, ɗazu Jabir ya kira ni, kuma ya faɗa min duk abin da ya faru tsakaninku. Maman babanta, me yasa ba za ku yi aure ba? Ya kamata a ce kin yi aure. 25 fa kike, ya kamata a ce kin yi aure by now. Hanam ta yi murmushi mai ciwo. Ka san ɗazu da safe da ya zo ofis ɗina me ya ce min? Abba ya girgiza kai, ta ci gaba. Cewa ya kamata a ce na tana alkawarin da muka yi wa juna. Za mu yi aure, mu rayu tare, mu tsufa tare. Mu gina gidanmu daga ni sai shi, sai kuma yaran da za mu haifa. Abba ya wani irin murmushi. To Hanan, me abin aibu anan? Ai wannan abin farin ciki ne, maman babanta. Ta girgiza kai. A'a Abba, wannan ba abin farin ciki ba ne. Amma me yasa, Hanam? Abba ya tambaye, girarsa na haɗewa waje ɗaya, alamun kokwanto. Amma Abba, a duk zantukansa ina Ayan? Ta faɗa cikin harshen Larabci, hawaye na mata zuba. Abba ya ruɗe yana sakowa daga kan kafet kusa da ita. Duk abin da zai saka Hanam kuka to ba ƙarami ba ne, akwai ta da jajircewa. Ta iya haɗiye baƙin ciki tun tana ƙarama. Abba, ina Ayan? Yana nufin idan mun yi aure zan rabu da Ayan? Ta yi magana da sigar tambaya, amma ba tambayar ba ce. Nutsi Hanam, ki min bayanin komai dalla-dalla. Shi ma ya tambaye ta da Larabcin, don shi ne ma wanda ya koya mata, saboda shi ne yaren mahaifiyarta. Hanam ta ɗora hannu akan goshinta tana murzawa, wanda hakan sararta ce tun tana ƙarama. Sannan ta share hawaye wani na sako mata. Abba, ni ma fa mutum ce, ina da feelings, ina jin ɓacin rai, na san farin ciki, ina jin haushi idan aka ɓata min rai. Abba, duk rayuwar da babu Ayan ba zan iya yin ta ba. Abba, bana son rayuwar da babu Ayan sam. Abba, Ayan shine komai nawa, bayan kai bani da wani kamar sa. Ta ja majina tana share wasu hawayen. Yanzu Abba, kaddara ni da Jabir mun yi aure, kuma na haifa masa yara. Kana ganin zai so Ayan kamar yadda zai so sauran yaransa? Ko iyayensa za su so shi kamar yadda za su so jikokinsu na jininsu? Abba ya girgiza mata kai cike da tausayawa ‘yar tasa. Abba, duk namijin da zan aura baya son Ayan, ni ma bana son sa. Kuma ba zan iya na aure shi ba. Abba, Ayan shine gobe na. Ayan ya zama wani ɓangare na labari na, wanda ba zai cika ba idan babu shi. Ta kuma jan majina tana share hawayen da yake tsayawa, ta ci gaba da cewa, Abba, me yasa kowa yake wasan kura da zuciyata? Me yasa ni tawa kaddarar ta zo da tsauri? Abba, me yasa komai na babu abu mai daɗi a ciki? Kai da Ayan ku ne kaɗai abu mai kyau da kuka faru a cikin rayuwata. Me yasa ake so sai na rabu da ɗaya?
Abba ya rungume ta yana hawaye shi ma. Fashewa ta da kuka tana riƙe shi. Daga mahaifiyarta ya kamata a ce ta samu hakan. Amma saboda son zuciyarta ta tafi ta barta. Abba ya ji zuciyarsa ta yi nauyi. Ji yake ina ma akwai yadda zai yi ya cire mata kowace iriyar damuwa da ta faru a cikin rayuwarta. Dan shi ma tashi ta yi rayuwa mai kyau, ta samu farin ciki. Ta haɗiye baƙin ciki kala-kala. Yana fatan Allah ya bata wani sabon fata wanda zai sama mata farin ciki a nan gaba. Ki haƙuri Hanam, ki ɗauki hakan a matsayin yadda ƙaddara ta so. Babi na 5. Masarautar Haɗeja. Ƙarfe 2:30 na rana. Ɗan masani ne zaune akan lallausan kafet ɗin da ke malala a falo na biyu, wanda yake ɓangaren Fulani. Hannunsa na dama riƙe da wani makeken littafi, wanda sarkin Haɗeja Sule Karo ya rubuta da kansa. Kasancewar mutanen sun riƙi tsafi da duba a matsayin al'ada, hakan ya sa ko bayan zuwan Musulunci ba su watsar da wasu al'adun nasu ba. Sai bayan zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo. To haka ma tsohon sarkin Haɗeja Sule Karo a nasa zamanin an faɗa masa abin da zai faru da wani daga cikin ahalinsa da za su zo a gaba. Kuma tun a lokacin ya sa aka masa bincike, aka gano maganin matsalar. Tun a lokacin da Tafi da ke ƙarami, alamomin baƙin ruhin da ke jikinsa suka fara bayyana. Kuma tun a lokacin ya gano cewa tabbas shi ne wanda ɗaya daga cikin iyayensa na da ya rubutu a kai. Sannan tun a lokacin suka duba maganin matsalar, kuma sun gano cewar aura masa wata yarinya da za a yi shine maganin wannan baƙin ruhi. A lokacin san bai kai aure ba, don haka suka yi haƙuri, suka duƙufa akan masa magunguna da addu'o'i. Kuma sai aka dace, ya zama na sam abin baya tashi sai idan ransa ne ya ɓaci. Amma a kwanakin nan abin ya ta'azzara, hakan ya sa Fulani ta ji ba za ta iya jurewa ba. Dole ta nemi ɗan masani, wanda ya kasance shine masanin tarihin fada. Daga wata kujera da ke nesa da ɗan masani kuma Fulani Khadija ce zaune, cikin zama irin na ƙasaita da mulki. Kallon ɗan masani kawai take yi, tana jiran ya buɗe littafin ya faɗa mata menene mafita.
Dan Masani ya gyara murya yana shimfiɗa katotan littafin akan kafet ɗin, sannan ya shiga buɗewa. Yana wuce tarihin abubuwa masu muhimmanci da suka faru a masarautar Hadeja a wancan zamanin. Da haka har ya ƙaraso shafin da bayanai akan baƙin ruhi yake. Na samo shirin ki ya daɗe. Fulani ta ajiye zuciya a ranta, a fili kuma sai ta gyara zamanta, alamun ina jinka. Kamar yadda muka faɗa miki a wancan lokacin, yanzu ɗin ma haka ne. Wannan yarinyar da ta dace ya kamata a nemo, a haɗa shi aure da ita. Ita wannan yarinyar, Allah ya taimake ki, ita ce makarin baƙin ruhin da ke jikinsa. Daga zarar sun yi aure, ya samu ya kusance ta koda sau ɗaya ne, to baƙin ruhin zai fara rauni. A hankali a hankali kuma zai bar jikinsa. Fulani ta ƙara numfasawa a ranta, a fili kuwa ko gezau ba ta yi ba. Ta kafe ɗan Masani da idanuwanta tana nazarin kalaman da yake faɗa mata. Kafin muryarta ta fito cikin izza da ƙasaita. Ta ya za mu iya gane yarinyar da ta dace? Allah ya taimake ki, ai akwai alamomin yarinyar a nan. Ya faɗa yana ƙara ƙanƙan da kai, kuma Fulani bata ce masa komai ba, don haka ya ci gaba. Alamomin su ne, tana da tawadar Allah mai faɗi a wuyanta, kuma shekarunta ba su wuce 22 ba. A san da za a yi auren kenan. Sannan kuma akwai wata tawadar Allah a gefen gashinta. Yanzu ma Fulani bata ce komai ba, ta yaya za a su iya samo yarinya mai wa'annan siffofin a faɗin garin Hadeja? Ba ma Hadeja kawai ba, a duniya ma gabaki ɗaya. Shin anya ma kuwa suna kan daidai? Ganin sun amince da abin da yake gaibu? Don wannan gaibu ne. To yaya za su yi? Idan aka bashi addu'a matsala, idan aka bashi babu addu'a ma matsala. A ganin ta wannan ita kaɗai ce mafita. Jakadiya babba, ɗan Masani ya bani alamomin yarinyar da za a aura wa Tafida, sai dai ina ganin kamar ba za mu same ta ba. Murya Fulani Khadija ce ke koro wannan jawabi bayan ta sallami ɗan Masani. Jakadiya babba ta ƙara dunƙule hannunta sama, tana ƙara dukar da kanta ƙasa. Allah ya ƙara miki yawan rai. Uwar gijiya ta, ai wannan mai sauƙi ne. A'a jakadiya, wannan ba abu ba ne mai sauƙi. A ina za mu sami yarinyar? Kawai don mun san cewa akwai tawadar Allah a wuyanta da kuma gashin kanta, sai shekarunta da kuma farin gashin da ke kanta sai mu samu ta? Ba haka nake nufi ba uwar gijiyata. Insha Allah za mu samu ta da yardar Allah. Allah ya ƙara miki girma. Fulani mata Sarki Abdullahi Abubakar Masu, uwar gimbiya na dara da Tafida. Fulani ta kau da kanta tana mai da dubanta ga TV. Abin duniya duk ya biya ishe ta. Tashi ki tafi, na sallame ki. Godiya nake mata Saifullahi takobin Allah. Jakadiya ta faɗi tana miƙewa, haɗi da ci gaba da korowa Fulani kirari. Tana fitowa ɓangaren su na bayi ta nufa don ta shirya, don yau za a gabatar da bikin kamu na Gimbiya Amina, kuma dole da su za a yi komai. Maryam. Cikin nutsuwarta da ta zame mata jiki take tafiya, kuma kamar kullum, sanye take da hijabi har ƙasa, kuma fuskarta babu kwalliya don dama can ba ta yi. Hannunta na dama riƙe da leda da ta siya wa Irfan ɗan gidan Anti Fati karas. Tiris ta ja ta tsaya, saboda ƙofar gidan Tafida da take iya hangowa, kuma ga wasu mutane a ƙofar gidan. Hakan ke nuna mata cewar yana gidan. Saɓanin da da ba za ka tarar da kowa a ƙofar gidan ba sai masu gadi. Kuma ganin mutanen ya nuna mata cewar an sako daga kilisa. A da tana so ta wuce ta ƙofar gidan, ko don ta samu ta kalli kyakkyawan gidan da ya fi kowanne kyau a cikin jerin gidajen da ke layin. Amma yau sai ta ji san ba ta son wucewa ta ƙofar gidan. Don haka ta juya ta shiga ta wani layi, ta yi wani uban zagaye don ta samu ta ƙaraso gidan Anti Fati. Kafin ta ƙarasa kuwa duk ta gaji, kuma dama daga gidan Tafidan zuwa gidan Anti Fati akwai nisa, amma kuma zagayen da ta yi sai ya ƙara mata nisan tafiyar tata. Da sallama a bakinta ta shiga gidan, ba kowa a tsakar gidan, da haka ta shiga cikin falo, inda murya Anti Fati take fitowa cikin amsa sallamar da ta yi. A falo kuwa ta same ta zaune tana kwalliya. Ita ma kujera ta samu ta zauna tana gaishe da Anti Fatin. Sai kuma ta bi falon da kallo, tana mamakin yadda aka sauya kujerun falon. Ko da yake ta jima bata zo gidan ba. Kuma dama mijin Anti Fati yana da rufin asirinsa, dan yaron kawu Usman ne, kuma shine ya haɗa su auren. Hatta da kayan ɗaki da na kicin shine ya mata. Anti Fati, ina Luluwa? Tana nufin ɗan Anti Fatin, da haka suke kiransa a gidan. Saboda yaron yana da jiki ga kuma kumatu. Shi ne Hussein ya saka masa Lulu, su ma kuma suke kiransa da Lulun. Yana ɗaki yana min ta'adin da ya saba. Maryam tana dariya ta miƙe ta shiga ɗakin. Aiko a bakin gado ta same shi ya wargaza kayan da suke cikin wani kwando. Ƙaunar Anti Maryam, ta kira shi da sunan da ita kaɗai take kiransa da shi. Yaron ɗan wata 9 ya juyo ya kalle ta, sai kuma ya ɓangale baki yana dariya. Maryam ta ƙarasa inda yake, ta sa hannu ta ɗauke shi. Wani ikon sai Allah, idan ka kalle su tare, cewa za ka yi Maryam ce ta kawo shi duniya. Komai na fuskar ta ya ɗauko, hatta da tawadar Allah da ke goshinta shi ma yana da ita. Falon suka dawo suka zauna, sai ta iske Anti Fati ta gama kwalliyar, tana yafa mayafi.
Ki je ki zubo abinci a kicin ki ci sai mu tafi. A'a, sai da na ci abinci daga gida sannan na taho. Idan kin gama mu je kawai. Maryam ta faɗa tana zama akan kujera, yayin da take bawa Imran karas ɗin da ta siyo masa. Ga lala Anti Fati take kallon Maryam ɗin da bata ma san tana yi ba. A haka za mu tafi? Ta faɗa tana nuna Maryam ɗin. Maryam ta kalli jikinta da kyau. Eh mana. Tun kafin ta karasa ta katse ta da cewar, mu je ina a hakan? Kin sako inda za mu je, Maryam? Ta faɗi cikin kama baki. Kuma bata jira cewa Maryam ɗin bata ce, bikin 'yar gidan sarki fa za mu je. Gida Maryam ta haɗe guri ɗaya alamun kokwanto. Ba haka kika ce bikin dangin mijinki ba ne? Eh mana. Ai mijin da zai auri 'yar sarkin shine dan uwan sa Habib ɗin. Maryam ta juyar da kai gefe. Ta san yanzu Anti Fati za ta sa ta ta cire hijabin jikinta, kuma tunanin nata bai je ko ina ba, abin da take sakawa a zuciyarta ya faru. Bar na kawo miki gyale ki saka. Ta faɗa tana shiga ɗakinta. Maryam ta taɓe baki, tana ci gaba da karyawa Imran karas ɗin da baya iya cin sa duka. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.